Telolinmu ba, Allah musu albarka. Kwana suke, za ki ga mace tana kyar ƙarfe 3 ba kyar bacci ne su da bacci kam sai dai bayan sallah kuma. Allah ya saka musu. Mun gode ƙwarai da gaske. Wannan ta ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara lafiya, ka zo lafiya kuma ya mai da kai gida lafiya, amin. Ta ce malam, ƙanina ne ya dawo ya koma Kirista, tsawon shekara 10 bai dawo ba. Subhanallah. Ƙaninta ne ya ridda. Abun takaici, ya yi aure a can. Malam, a taya mu da addu'a, Allah ya fidda shi daga cikin wannan addini na ɓata da ya fada. Amin summa amin. Ta ce malam, har ma fa ya canja sunansa, ya cire sunan da iyayensa suka sa masa tunda ya koma Kirista. Ta ce daga ƙarshe kuma akwai yaron ta kullum ba yi da lafiya, ya mata addu'a. To wannan wanda ya koma Kirista, Allah shirye shi, Allah ya ganar da shi. Amma ke ma yaron naki ai kin yi sakaci ne wajen tarbiyya. Kina ina har kika bar ɗanki ya tafi wani guri ya koma Kirista? Kina ina? Dama ana gaya muku sai ku yi ta haihuwa gadara tara haihuwa, kun bar 'ya'ya ba sa sallah, kun bar 'ya'ya ba sa zumunci, kun bar 'ya'ya ba sa zuwa masallacin idi, ba sa zuwa masallacin juma'a. Yara duk sun zama 'yan kalare a gari. Abun mamaki, da yawa yara matasa za ka ga yaro yana ta mugun aski da gangan ya bar kayansa baki irin da dotti. Alfahari ma suke da shi a garin nan wasu yara. Kuma duk 'ya'yanku ne, ƙannanku ne, danginku ne. Ga kunan ni kun zo duk kun cika mini wuri, Allah muku albarka. Amma yaran garin, samarin garin, abun ba daɗin gani sai wanda Allah ya zaba. Ƙaramin yaro sai ga an nuna shi a ce wannan fa malam kashe mutane yake, yanzu sai ya farɗa cikinka. Ƙaramin yaro yana shan wiwi. Mun je gidajen kurkukun nan, gidajen gyaran halin nan, da muka je Billiri, yan kumu a cike, muka je can, yan kumu a cike, muka je Tula, yan kumu a cike, a cike. Na ce mu duk wannan wa'azin da muke ta yara na ana ta ɗebe su ana kai su gidan kurkuku. Wancan ɓarawo, wancan neman mata, wancan ɗan luwaɗi, wancan ya soka wancan wuka, wannan ya je rikicin siyasa, wani ma an guntule hannun gaba ɗaya, ma an gutsire hannun gaba ɗaya. Tat aka sa takwabi aka datse hannun, aka jefar da hannun kurkuku. Dan Allah iyaye mata, ku rinƙa wa 'ya'yanku tarbiyya, ku rinƙa wa 'ya'yanku tarbiyya. Wannan zama da ake na rashin kula da 'ya'ya bai kamata ba. Kuma yawanci iyaye mata ba kwa son a faɗi laifin 'ya'yanku. Kina ganin yaron ki yana askin banza, ba za ki hana shi ba. Kina gani yana shan wiwi a gida, ba za ki mai magana ba. Ɗan musulmi yana zuwa miki da kare a gida, yana zuwa yana bin mata, yana bin 'ya'yan tangalu, kuma duk kun zuba ido kun ƙyale su. Ya tsallaka makota ya saci agwagwa, ya zo gidanki ya yanka ta ya cinye. An zo ana faɗa wallahi ba mu ganta ba, ƙarya kuma kike kin ga agwagwa. Ya shiga kasuwa ranar Alhamis ya yi sane. Sai yaushe za ku gyaru? Ba daɗi wallahi. Yaro yana bin 'yan siyasa, yana sare-sare. Kurin 'yan siyasa idan suna son su ci zaɓe, suna son su yi ƙuri'a, wasu daga cikinsu marasa manufa sai su ɗauki 'ya'yanmu, 'ya'yan musulmi, su ba su ƙwaya su sha, su ba su makami. Da su ake tafiya kamfen a yi sare-sare. Ɗanki ya zama karen farauta, kamar yadda ake kunna wa kare barewa ko gada. Allah shirye ku, Allah ba ku ikon gyarawa, Allah shirye mana da 'ya'yanmu da zuriyarmu. Wannan yaro ai masa addu'a, Allah ya dawo da shi ƙwarai. Assalamu alaikum. Allah rene. To yau din ma to bari in gani ko dai daga farko ne. Allah rene laawol, Allah mokku yene, Allah suddu asiri, Allah rokku en jangirde de barka, Allah rokke ko giɗɗa fu, Allah rokke juutal balɗe, Allah rokke jamu, Allah hoynin en masifaji ɗi fuuna e hirna, fombina e wayla. Allah rokku en sa'a duniya e lahira.
Ashe ita ma bata san duniyan ba da Fulatanci. Ita ma ta haɗa. Allah hoocu yonki men dow imanaaku. Malam, Allah wandu himmana suumaye jam. Allah wandu en himmina suumaye jam. Allah horuma jam, jam, jam ni. Allah min ɗon nana, Allah min ɗon nana belɗum wa'azi maaɗa sosai sosai. To Allah jaɓi yardake min kuray ɗum. Eh? O to min huway ɗum. Huray ɗum ko? To wooɗi Fulɓe am. Malam, min getti sosai masin fa. Allah ɓeddane jamu, a bajinta, a sunta jam. To wooɗi mama am, mi yetti, mi yetti, Allah hokku, Allah windu baraji, Allah hokku en jam. Duk wanda bai ji ba, ya yi zuciya, ya tafi Jauro Tukur ya koyo Fulatanci. Ko ba ku ji ba? Duk wanda bai ji ba, ya tafi Jauro Tukur a koya masa Fulatanci. Kuma duk Fulatanci in ba na Jauro Tukur ba ne, sunansa me? Cancel. Ba a yarda da shi ba. Na ga wasu Bare-bari a nan tun da na fara Fulatancin nan sun kifa kai kamar an musu mutuwa. Duk wata Babarbariya wallahi ta sani cewa in ba ta daina barbancin nan ba, za mu nemo igiya gobe za mu ɗaure ta kamar yadda ake ɗaure biri. Ka yau na sha Fulatanci, na ji daɗin Fulatanci. Malam, ka ajiye min takardar nan. Yawwa. Allah saka da alheri. Malam, ga tambaya ta kamar haka. Shekara na 15 kuma na sha azumi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma yanzu malam sai na biya? Ko ban kai na yi ba? Sai kin biya. Sai kin biya. Shekara 15 budurwa ba kya azumi? Ki ji tsoron Allah. Sai kin biya. Kar ki sake shan azumi. Kar ki sake sha. Allah ya rufa asiri. Allah ya saka da alheri. Malam, Allah ya sa kana lafiya. Don Allah a yi mana ƙarin bayani akan ƙasaru. Wasu malamai sun ce ana menene na kwana 3 ne ake yi kadai, wasu kuma sun ce in dai ka yi tafiya sai ka dawo. Ƙasaru duk wanda ya yi tafiya sai ya dawo, shine zance mafi inganci. Duk wanda ya yi tafiya ya ta ƙasaru sai ya dawo. Yanzu akwai ɗalibai da suka zo mana daura daga garuruka, daga wasu jiha, wannan daurar da muke albarka ta Alƙur'ani. Za ku yi mamaki, yara 'yan mata daga garuruka irin ku, iyayensu maza suka bugo waya suka ce, "Malam, ga 'ya'yanmu muna so za su shiga wannan daura, daura karatun Alƙur'ani kullum izu 30, kwana biyu sauka, kwana biyu sauka." Wanda insha Allah ranar Asabar za mu rufe ta in Allah ya so yarda a nan gurin, bayan mun sallame ku kun tafi can, yawwa, za mu zo mu rufe 'yan daura insha Allah. Wallahi yara 'yan mata ne malam, masha Allah, suka taho suna karatun Ƙur'ani, karatun Ƙur'ani. Yanzu a yadda muka yi lissafi, wasu su za su sauka 12:30 za su yi. Kuma abin albishir zan gaya muku, a cikin ku ɗaliban nan akwai matan aure da suka shiga wannan daura daga 11 zuwa la'asar ko zuwa ƙarfe 3 ne, su ma sun sauke Ƙur'ani sau uku. Kullum daga farkon Suratul Baqara malama take biya musu, ta karanta musu, ta biya musu, ta karanta, su biya, ta karanta. Yanzu sun yi sauka, za su kammala, alhamdulillah. Matan aure da goyo a baya suna karatun Ƙur'ani. Allah musu albarka. Akwai yara ƙanana su kuma kullum sai sun yi izu 10. Akwai yara 'yan mata da muke da su kullum sai sun yi izu 20. Akwai 'yan matan da muke da su sai sun yi izu 30 30, suna nan ga su duk a gabana. Insha Allah ranar Lahadi za mu yi taro, za mu karrama su suma, don wanda ya karanta Ƙur'ani ai sai albarka. Sannan kuma ranar Alhamis mai zuwa, ai kun ga ba karatu a nan ko? To ranar wannan yaran 'yan dauran za su yi yawmul himma. Yawmul himma ita ce ranar himma. Za mu ajiye su ne tun daga gama asubahi za su zo. Iyayensu za su kawo su nan, nan masallaci da makaranta.
Za su buɗe Ƙur'ani, za su yi ta karanta shi sai sun sauke shi a rana ɗaya tun daga safiya zuwa ƙarfe 5 za mu gaba zai gama. Yawmul himma. To shi ma za a buga in Allah ya so yadda. Gobe ne mako? Gobe Alhamis? La ilaha illallah. Ashe na ba da satar amsa kenan. Gobe za a buga. Ku yi musu addu'a Allah ba su sa'a. Karatu ne na cin kaca. Daman tara muke, sai mu sa ɗalibi 10 sai mu sa malami, ɗalibi 10 sai mu sa malami. Muna kallon ka, duk wanda ya juya shafi ƙwaya biyu za a kore shi. Wallahi za ku yi mamaki, wasu zuwa azahar sun gama haddar Qur'anin nan, wata la'asar ta gama. Akwai yara masu karatu a garin nan. Da haka waɗannan 'yan mata ina buga misali a kansu, sun baro Katsina, sun baro Damaturu, sun baro Maiduguri, suna nan suna tare da ku. To ya halatta su ta yin sallar ƙasaru har su koma. Muka sama musu gida suka zauna a gurin wata tsohuwa, a can suke kwana abinsu kullum su taho. Kai, akwai himma waɗannan, Allah musu albarka. Mun gode ƙwarai da gaske. Da haka ya halatta a ta yin ƙasaru har a koma. Na yi muku bayani ne saboda yanzu ba lokacin wasa ba ne, lokacin neman aljanna ne. Duk wacce ta samu dama ta nemi aljanna. Eh, to wannan kenan. Wannan ce, assalamu alaikum, an tashi lafiya? Allah ya sa haka, amin. Allah ya sa muna cikin yantattu albarkan wannan wata mai albarka, amin. Malam, ga tambaya na kamar haka. Malam, wanda baya sallah sai watan azumi, yaya azumin sa take? Allah so mutum musulmi baya sallah sai watan azumi, Allah zai kama shi da kin yin sallarsa kafin azumi, sannan kuma azuminsa da ya sallah a tare da shi, wannan kuma yana da azuminsa in yayi daidai. Kuma malam, ni mareniya ce, kuma na kasance to kuma ni mareniya ne, nakasasshiya ce, ba ni da wurin zama, muna mai gidan kawunmu nake ko ba ta da wurin kwana ko a gidan kawuna ne a ɓambur muke, kuma ba sa so na, shi yasa nake son a taimake ni da addu'a Allah ya bani mijin aure, saboda rayuwa na tana cikin kunci, kuma lafiya ma bata ishe ni ba. Subhanallah. Yarinya budurwa mareniya, babu wurin zama, ba mijin aure, ga kuma ba lafiya. Ubangiji Allah ka bata mafita, Allah ya taimake ta, Allah ya agaza mata. Muna fatan 'yan hizba a nemi irin waɗannan, a duba sha'aninsu, inda yadda za a iya taimaka musu a taimaka musu. Inda za a iya taimaka musu a taimaka musu. Allah ya rufa asiri. Ina so ka taya ni da addu'a Allah ya bawa mijina kuɗi masu albarka. To ni mai karanta tambayar fa, ni kada Allah bani kuɗi? Tabbi, wannan mata akwai son zuciya wallahi. To Allah ya bamu dai kuɗin masu albarka dukan mu gaba ɗaya. Ko ba ka ba ne? Yawwa, malam, kayan sallan yara na ne ba su haɗu ba. Zan iya karɓan bashi na musu kafin bayan sallah in na samu na biya? Eh, idan kin san kina da sana'a za ki iya biyan kuɗin a ɗinkin yaranki, to ai za ki iya yi, ko ba ka ba ne ba? Eh, in ta ga za ta iya, tana da sana'a, ya halatta. Eh, da ma marayu ne yaran da ya mu taimaka musu, amma tunda da ubansu in ga sai su je su fafata. Allah sa mu dace. To ga wata kuma, malam, ina da yara marayu guda 7, kuma Allah ya yi wa babansu rasuwa. Allah ya ba su baffanun da ba sa tausayinsu. Tunda Allah ya yi wa babansu rasuwa, baffanunsu ba su taɓa bani ko omo ba. Ina ta fama da yaran nan har addansu ta samu saurayi, ya ce zai turo magabatansa. Sai aka yi magana da baffanun su babban a menene baffanunsu ko ya ce su turo, ya amince. Malam, suka je ya shuka musu rashin mutunci. To wanda shuka rashin mutuncin ma ya ce ba zai ba su ba, su tafi wajen kawunanta. Malam, abin ya ɓata mini rai sosai.
Kuma ban taɓa yin faɗa da wani a cikinsu ba. Malam, a bani shawara, yaya zan yi? Ka bani shawara. To, na farko dai ki yi haƙuri, daman ita mutuwa tana da damuwa. In mijinka ya mutu zaka gamu da abubuwa da yawa na ɓacin rai. To, daga cikin ɓacin ran shine miji ya mutu, ƴan uwan miji ba su riƙe ki hannu biyu ba, kar ki faɗa da su. A ci gaba da lallaɓa su, ki nemo kawunan yaran su haɗu da baffanu, a fitar da mafita, a samu a yi wa yarinyar aure. Allah ya ji ɗan baban nasu. Amma ki haƙuri, kar ki ta faɗa da su a samu matsala. Assalamu alaikum. Malam, kana lafiya? Da fatan ka tashi lafiya. Allah ya sa ka, amin. Yanda ka zo lafiya, Allah mai da kai lafiya. Allah ya tsare, ya kare ka, ya daɗa nisan kwana. Mun gode, mun gode. Allah ya haɗa mu a aljanna. Amin. Ya hayyu ya qayyum. A wai da Allah malam, wanda yake al'ada da zai riƙe ido 60 ba, haka ne? Eh, haka ne. Kada ya riƙe, sai dai wani juzu'i, wani ɓangare. Shine wani daga cikin maganganun malamai, duk da wasu sun halatta haka din. Malam, addana ne mijinta ya rasu, ta gama ta kaba, sai aka mata ɗinki, sai aka ce ba kyau. Wai yayarta ce ta rasu, to bayan ta yi takaba sai aka mata ɗinkin fita takaba. Gaskiya ba daidai ba ne ba a ce wai dan mace ta yi takaba za ta fita kaba wai sai an mata kwalliya da ɗinki. Wannan ba daidai ba ne. Kawai dai ta saka a tamfarta, amma dai wannan sabon abu ne mutane suka kawo da shi. Da Allah malam, akwai maganin i'ina? To Allah rufa asiri. Tambayoyin nan naku ba har za ku kure mutum kuma. Gaskiya. A rinka yawan shan ruwan zamzam, a rinka yawan karatun alkur'ani, insha Allah zai taimaka ƙwarai da gaske. Da fatan ka tashi lafiya malam. Ina tambaya kamar haka. Na ɗau buta zan kuskure bakina sai ruwan ya wuce. Ki faɗi gaskiya dai. Yawwa, ki faɗi gaskiya, me ya kai ki da sa bakin buta a bakin ki? Haba da Allah. Wai ta zo kuskure baki sai ruwan ya wuce, kuma wai sai ce wai ni kuma sai na haɗiye. A ta jiga makogoro kawai. Ta ce amma fa malam ba da gangan ba ne. To ba komai, azumin ki yana nan, ki je ki yi ta istighfari, Allah ya yafe mana. Eh, wannan na amsa ta yi. Malam, da Allah ina tambaya kamar haka. An ce a watan Ramadan ana ɗaure aljanu da shaidanu. Shin dan Allah me yasa aljanun mutane suke tashi a watan Ramadana bayan an ɗaure su kuma, musamman ma naki ba? Ke ma ai naji an ce naki shekaran jiya sun tashi a nan. Allah ya mana kuwa. Eh, lalle annabi ya ce idan Ramadan ya zo, idan ja'a Ramadan futiyat abwabul janna wa ghulqat abwabun niran wa sulsilati shayatin. Ana ɗaure shaidanu. Malamai suke cewa eh, manya-manyan shaidanun ake ɗaurewa, amma akwai ƙanana suna yawo. Ina jin naki ƙaramin ne, Allah ya raba ki da shi lafiya. Mu dai muna fata Allah ya kare mu da shi. Malam, Allah ya ƙara wa iliminka albarka, Allah ya ƙara tsare rayuwarka. Malam, ina neman ka taimaka mini, Allah ya jarrabe ni da ciwon ƙafa, bana iya tafiya tsawon shekara 3, ban samu zuwa gun tafsirinka ba. Dan Allah malam ka roƙa mini Allah ya bani lafiya, kuma a taimaka min da keken gurgu wanda zan rinka hawa, Allah ya taimaka. Yanzu daga ciwon ƙafan shekara 3 sai ki zama gurguwa, ki ce a taimaka miki da keken gurgu kuma? Allah ya baki lafiya, Allah ya warkar da ke, Allah ya bata lafiya, Allah warkar da ke. Mu yi miki addu'a dai Allah warkar da ke, tunda ina jin dai baki zama gurguwar ba tukunna. Tana son ta zo karatun, amma dai babu laifi insha Allah ta'ala. Yanzu gashi kuma mun kusa mu rufe karatu, za mu rufe karatun na ranar Lahadi. Yau yaushe? Laraba, gobe Alhamis ba karatu. Yanzu karatun da ya saura mana Juma'a, Asabar ne, kwana 2. To yanzu ina za mu samu kuɗin keken gurgu mu miki? In gani aikin makara baki faɗa da wuri ba. Kuma in gurguwar ne ma ni dole fa sai na tura an je gidanku an tabbatar min gurguwar ce, kuma sai an bincika ma ke ɗalibar mu ce kina zuwa karatun da.
Ko ko dai kin aiko takarda ne? Muna mata addu'a Allah ya bata mafita. Allah kuma ya taimake ta. Ya Allah, in har ta zama gurguwan, Allah ka taimake ta samu kafar, ta samu keken hawa. In ko bata zama gurguwar ba, ya Allah ka dawo mata da lafiyarta, ta ci gaba da zuwa gurin karatu da masallaci. Ubangiji Allah ya albarkace ku, Allah ya sa alheri, kuma muna muku fatan alkhairi, Allah ya sa mu dace. Duka waɗanda ba su da alaƙa da kayan marayu a nan za su iya tafiya su zauna, wanda suke da alaƙa su zauna, wanda suke da uzuri su tafi, amma kada wata ɗaliba ta tashi mana ta tsaya a nan gurin. Ina fata ana fahimta. Da haka za mu fara kiran marayu insha Allah ta'ala, a ba mu don mu fara kiransu. Na? Tsofaffin nan ku tafi, dattaɓen nan ku je kawai, Allah kiyaye hanya. Eh, Allah saka da alkhairi. Ka gani Abdullah, ka sani da ka kira marayun nan an tara su wuri guda kamar na bara. To shikenan, a ba da wuri. Ayi haƙuri hajja, kake bani da wani abu. Ya haƙuri. To, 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 ai maza Allah ya albarka. Al-Fatiha, mun gode, mun yi addu'a ko? To masha Allah. Allah ku da miyati hajja. Allah windu baraji. Allah ku da. A za mu fara da Mai Jidda Suleiman Unguwar Tera, mai shekara 6. Mai Jidda Suleiman Unguwar Tera. Eh. A muna neman Amina Abdullahi Unguwar Ɗakiti, shekara 16, mai lamba 197. Muna neman Hafsat Muhammad Unguwar Akwayel, shekara 49. A oke, to ba shekara ba, lamba 49, mai shekara 15. Kin ga, eh, madalla. Kaga, ku tafi, ku tafi, ba na son yara, ku tafi, duk kowa ya tafi. Yaran marayun su zauna.
Wayannan ɗin ne sai wanda baka da alaƙa da abin kuma sai ka tashi ka tsaya. Maimakon ka ba su wuri yara su zauna.
Ne. Ba ai ba. Jejjera su. A zauna, a zauna, a zauna. A zazzauna, kowa ya zauna. Kowa zai samu a yi, ba wanda ba zai samu ba. Kawai ku jera. Ba sai ka kira su, kai kai, sai ka sa shi. Na'am, na'am, na'am. Mu fara? Allah ya sa albarka.
Wannan ka kira, in babu shi.
Ina marayun suna nan a zaune ko? Kun ga, ku zazzauna. Kai, ku bar nan gurin. Ku fita. Duk ku fita. Ku bar nan. Kai, ku fita, ku je ku sa su zauna, ku fita. Yalla. Masha Allah, alhamdulillah. A zauna, a zauna. Na'am. Ina suke waɗannan ne marayun ko? Waɗannan ƴan hizban duk ku bar nan gun, ban san ganin ku gaba ɗaya, ku koma baya ku sa na bayan nan su zauna.
Duk baya za ku koma kusa su zauna. Duka. ‘Yan hizba, ku je maza ku sa su zazzauna duk, kar wani yaro ya, ku je can ku sa su zauna. Ku sa ku su zauna. Malama, zauna, zauna. Yalla. A Abdul, a buɗe hanya a nan, kai. A buɗe hanya a nan tsakiya ta yadda duk wanda aka kira ta za ta samu zuwa. A ɗan buɗa. Yawwa. A zazzauna, ‘yan hizba, ku zaunar da na bayan nan duka. Yawwa, to yayi daidai. To, bismillahir rahmanir rahim. A saurara, ya isa. Waɗannan yara marayu, Allah ya muku albarka. Kamar yadda muka faɗa, insha Allah ta'ala, yau za mu fara rabawa yara mata ko? Gobe babu, akwai karatu? Gobe Alhamis. Eh, haka ne. Gobe za a yi amfani da masallacin nan. Na'am. To, kun shirya in kira? Duk kun shirya na kira? Ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yanzu duk waɗannan duk marayu ne gaba ɗaya? Duk kowa babansa ya mutu? Allahu Akbar. Allah ya ji kansu. Mu ɗaga hannu mai addu'a wa iyayen, Allah gafarta musu. Allah ya sa sun huta. Wanda babanta ya rasu, Allah ya ji kansa. Allah ya sa ɗan aljanna ne. Allah kuma ya taƙaita wahalar rayuwa. Allah ya ba mu yadda za mu yi. Allah ya sa mu cika da imani. Don haka a saurara, duk wacce aka kira sunanta, ku yi shiru saboda in an kira sunan ku ji. Yawwa. Duk waɗanda suke mana surutun nan a baya. A saurara. A Saratu Yahaya, unguwar Kwata, shekara 8. Saratu Yahaya, ina take? Saratu Yahaya, unguwar Kwata. Ina telan nan take? Ki zo da ke da yan uwanki. Saratu Yahaya, unguwar Kwata. Tana ina? To, bata zo ba. An faɗa ma za ki ce ban san za a raba ba, ba mun faɗa ba. Hafsat Muhammad, unguwar Akwel, mai shekara 15. Hafsatu Muhammad, unguwar Akwel, mai shekara 15. Yanzu wannan shekarar 15? Taho, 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 sauri Hafsa, Allah ya albarka. Taho nan. Masha Allah, Hafsa. To, juya can. An baki kowa da lambarsa ko? Ba ke bace? Wannan shekara lamba 45 ne. To, Maryam Abdulkadir, unguwar Gwaza da Dankali. A wannan unguwa muna santa. Gwaza da Dankali, lambar ta 54. Ta zo? Ta taho mana. Ɗauke, kar ka ajiye min a nan. Gashi, Allah sa albarka. Masha Allah. Hannu biyu za ki sa. Hannu biyu, yawwa. To je ki, an sallame ki, ta fita ta nan. Dole fita nan. Amina Abdullahi, unguwar Ɗakiti, shekara 16. Amina Abdullahi, unguwar Ɗakiti, shekara 16, tana da lamba 197. Ta zo nan. Taho, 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 sauri. Ku daina ɓata lokaci, malam. Allah sa albarka. A fita, a fita, a fita. A buɗe hanya a nan. Wai waɗannan 'yan hizban, ita wannan da ta tsaya, me amfani su? Ku ba da hanya. Farida Muhammad, unguwar Tike, mai shekara 10. Farida Muhammad, unguwar Tike, shekara ta 10. Ya isa, ki daina magana. Ba ta nan? Yawwa Farida, taho Farida. Sauri, sauri, taho. Number 215. Lalle lambar an mutunta ta, a leda ma aka sa lambar. To ba ita ba ne, je ki. A zauna a jira. Farida Muhammad, unguwar Lamido, 187 ko ita ce? Kai, Farida ne ita ma wannan. To. Mai Jidda Suleiman, unguwar Tera, shekara 6.
Ina take? Lamba 227.
187.
Yawwa, ina take? Zo ki karɓa. Masha Allah, Allah albarka. Yawwa, to je ki gidan, an sallame ki. A je ayi sallah lafiya. Fatima Abubakar, unguwar Shodari, shekarar ta 14. Ina irin unguwar shekaru Shodari mai shekara 14? Ke zo nan, me sunanta, me lambarta?
227.
Eh. Yawa, eh, ba ta. Masha Allah. Yalla yalla, kai, ku kula mana da injin nan. Halas.